Duk lokacin da ɗan wasan Hausa, ɗan Kannywood ya fito ya yi wani abu na asha, ya yi wani abu na Allah wadai, sai ka ga maganar ta yaɗu a social media, ko ina ana ta Allah wadai, ana tsine masa. Kamar ka ce wannan ɗan wasan Hausan kafiri ne shi, bai taɓa yi wa Allah wani alkhairi ba. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Game da abin da ya faru a yau na abin da ya zo mana na labarin cewa wata daga cikin 'yan wasan Hausa ta gina masallaci, wanda hakan ya fara haifar da kace na ce. Wani abu malamai za su faɗi game da haka? Domin mun ga wasunsu suna cewa duk lokacin da ɗan wasan Hausa, ɗan Kannywood ya fito ya yi wani abu na asha, ya yi wani abu na Allah wadai, sai ka ga maganar ta yaɗu a social media, ko ina ana ta Allah wadai, ana tsine masa. Kamar ka ce wannan ɗan wasan Hausan kafiri ne shi, bai taɓa yi wa Allah wani alkhairi ba. To, har ma ta kai idan ɗan wasan Hausa ya yi wani aiki na alkhairi, sai ka ji mutane sun yi shiru. In an yi magana sai su ce ai wannan tsakaninta da Allah ne, ba sai an ji ba. Sai wani su ya ce to shi wancan saɓon da ta yi tsakaninta da ubanka ne? Babu shakka da alama ya fusata. To duk mas'alar mai sauƙi ce, ba ta kai ga ya haka ba. Duk lokacin da aka yi saɓani akan abu, ana komawa ne zuwa ga Allah da manzansa, kamar yadda Allah subhanahu wataala ce wa makhtalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah wa rasulih. Duk wani abu da kuka yi saɓani akai, to hukuncin wannan abun yana wajen Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka abin da ya kamata a ce shine, menene hukuncin gina masallaci da 'yar wasan Hausa da ta yi da kuɗin fim? Kaɗa'an sana'ar fim sana'a ce da bata halatta ba a shari'ar musulunci. Duk wanda zai fito ya halatta ma sana'ar, zai halatta ma ne bisa doro na son zuciya. Domin ita halal da haram, babu wanda zai ce ma wannan halal ne ko haram ne sai malaman addini. To malaman addini suna halatta, suna haramta duk abin da nassi ya zo ƙarara akan cewa haramun ne, ko kuma ƙiyasi da ijtihadi da istinbati malamai suka tabbatar da cewa wannan abin haramun ne. Zan ba ku misali da abu ɗaya tal. In kuka ɗauko sigari, ba za ka ga wata aya da ta ce kar a sha sigari ba, amma duba da Allah ya hana almubazzaranci, ya hana mutum ya cutar da kansa, ita kuma sigari ta haɗa waɗannan siffofin, sai ta ɗauki hukuncin haramci. Haka a Ƙur'ani ba inda za ka ji Allah ya ce kar a sha sholisho, kar a sha ganye, amma kuma me Ubangiji ya hana maye, da sholisho da ganye sun shiga cikin faɗin ma'anar me maye. To saboda haka sana'a fim sana'a ce da bata halatta ba. Wannan ita ce amana, ita ce magana ta gaskiya da dukkan wanda yake ƙaunar ka zai gaya maka. Ya rage kuma kuɗin da aka samu ta wannan hanyar sai aka gina masallaci. Menene hukuncin wannan gina masallaci? Ɗaya kenan. Na biyu, menene hukuncin mutum ya shiga ya sallah a ciki? To babu shakka wannan mas'ala ce da malamai suka yi saɓani. Duk dukiyar da aka samu ta hanyar haramun, hukuncin wannan dukiya ɗin, shin ya sai aka gina masallaci, shin wannan masallacin ya inganta ko bai inganta ba? Sannan al'ummar musulmi ya halatta su yi sallah a ciki ko bai halatta ba? Daga cikin malaman addini akwai waɗanda suka tafi akan haramcin yin sallah ma a ciki. Daga cikinsu akwai a Sheikh Nasiruddin Al-Albani, Allah ya masa rahama, muhaddithu diyar Shamiyya, yana da wannan fatawa din cewa bai halatta a yi sallah a ciki ba, saboda ta hanyar da aka gina masallacin hanya ce muharrama. Wannan fa idan mutane sun sami yaƙinin wannan dukiyar ta kasabin haramun ce. Tamam, mutumin da yake sana'a misali zai je taɓa sana'a haramci a can, nan kuma ya ɗan buga business, ta za a ka tantance wannan dukiyar waccan ce ko wannan? Kaga akwai iskali a ciki, akwai shubuha a cikin mas'ala ɗin. Haka za mu samu wasu malaman sun ba da fatawar halaccin yin sallah a ciki. Daga cikinsu akwai a Sheikh Dr. Khalid Al-Muslih, wanda babban malami ne na ƙasar Saudiya, wanda yana cikin manyan magadan a Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin, wanda suka gado iliminsu, wanda ya zama kamar wani muktasar ne na Ibn Uthaymin. Shi ma ya ba da fatawa da halarcin yin sallah.
Kai ba ma sallah a ciki ba, shi kansa wanda ya gina ɗin babu laifi, ya yi daidai da ya gina. Wannan shine fatawar a Sheikh Dr. Khalid al-Muslih. Da yawa wasu malaman suna ba da fatawar halaccin haka, suna da hujjoji manya-manya wanda suke tabbatar da haka. Daga cikin hujjoji nasu sun ce akwai fatawa ta al-Imam Shafi'i, ya ba da fatawar cewa da wani mutum kafiri zai mutu sai ya wasici, yana da dukiya, ya ce a wannan dukiyar a ɗaya ɗiba a gina masallaci daga ciki, to ya halatta, wajibi ne a zartar da wannan wasiya. Inda a ce wannan ba zai amfani ba, to da ba a zartar ba. Da wannan malamai suke cewa ko da kafiri ya fito ya aikata wani abu na ɗa'a da dukiyarsa a duniya, kamar gina masallaci, taimakon al'ummar musulmai, Allah zai karɓi wannan aikin a duniya, amma ban da a lahira. Domin a lahira mani'i ɗaya Allah zai hana ya karɓi aikinsu. Allah ya ce wa ma mana'ahum an tuqbala nafaqatuhum illa annahum kafaru billahi wa rasulih. Abin da ya hana a karɓi sadakar su shine kafircewa Allah da manzo suka yi. To kaga a lahira kenan, amma a duniya in kafiri ya sadaka zai ga yalwa a cikin arziki, zai iya ganin yalwan lafiya, samun aminci, tsayin kwana, duk Ubangiji subhanahu wataala yana iya yi wa kafiri wannan. Sai suka ce to an haka ya tabbata a haƙƙin kafiri, yaya kuma haƙƙin musulmi? Kaga musulmi min babi aula. Wannan musulmi ne dan uwanka mai la ilaha illallah, mai sallah, kawai wata zamiya ya samu. Ta ya za a kace dukiyarsa bai halatta ya gina masallaci ba, in ya gina ma ba a karɓa ba, bai halatta ba ma ya sallah a ciki? Kaga ba adalci, ba sassauci ga musulmi a ciki. Na biyu, suna cewa ya tabbata cewa da za a samu, kamar yadda ke a cikin littafin Alhanafiya, kafiri ya ba da gidansa kyauta ya ce ku yi masallaci, to ya halatta musulmai su karɓa su yi masallaci. Abin da yake ƙarfafar haka, ai ya inganta cewa Annabi ya tura sahabbai sun tafi Habasha hijira. Inda a ce kasancewar mutum kafiri in ya ba musulmi wani abu da za su fake su gudanar da addini ba za a karɓa ba, to da sahabbai ba su je Habasha Najashi ya ba su mafaka ba. Da haka suka ce ko kafiri ne ya ba da guri ya ce ku ibada, ya halatta ku karɓa. Allahumma illa idan yayi ne da wata manufa ta cutar da addini, sai a kiyaya. Sannan suka ce ya tabbata cewa da a ce wani mutum zai tara dukiya ta haram ta hanyar ƙwace, fashi da makami, zalunci wannan, ƙwace haƙƙin wancan, sai kuma wannan dukiya daga baya tuba, to kuma bai san inda zai samo mutanen da ya zalunta ba. Sai suka ce to hanyar da za a magance wannan matsala, wannan dukiya a je a sata a cikin baitul mali, ya halatta a ɗauke ta a gina masallaci, a gina makarantu, a sai da littattafai na addini domin ɗalibai su amfana. Suka ce to kaga in ya halatta a karɓi wannan, to kaga min babi aula wanda ya aikata wani zunubi ya samu dukiya ya ɗauka ya wani aikin ɗa'a a ce maƙbul. Sannan a Dr. Khalid Al-Muslih, Allah ya masa rahama, yana cewa in muka duba mas'ala ɗin za mu ga cewa akwai abin da yake muharramun ne li kasabihi, akwai kuma abin da yake muharramun ne li zatihi. Akwai hadithin da masu haramta gina masallaci da dukiyar haram ko wani abu makamancin haka suka tafi a kai, kamar suna cewa Allah ya ce inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban, Allah madaukakin sarki tsarkakakke ne, baya karɓa aiki sai tsarkakakke. Suka ce to duk dukiyar da aka samu ta hanyar haramun, in an yi hajji da ita bai yi ba, in an yi sadaka ba a karɓa ba. To amma abin da malamai suke faɗi, wasu wanda suka saba kamar Dr. Khalid al-Muslih da ire-irensu, suka ce ai wannan muharramun li zatihi ake nufi. Yanzu bai halatta mutum ya ɗauki najasa ba, kamar mushe, sadaka da mushe, kaga Allah ba zai karɓa ba tunda ya haramta cin mushe. Ko mutum ya ba da sadakar giya, inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Amma abin da yake shi akan kansa abin halal ne, amma hanyar da aka tara abin ce ta zamiya, hanya ce ta haramci ko ta wani kuskure, to wannan ba zai hana a karɓa ba. Wannan kasabi ne, wato duk da yake hanyar haramun ce, amma kasab ɗin akan kansa bai shiga cikin khabithun ba, yana nan a matsayin tayyibun. Da haka suke ba da fatawar cewa ya halatta a gina masallaci, amalin ne tayyib, a gina masallaci, musamman mutum in yayi da kyakkyawan niyyar yana sa ran Allah ya kankare mai wasu zunubai da ya a baya, ko yana barranta daga abin da ya na kusakurai a baya. Wannan shine fatawar malamai game da wannan mas'ala. A baya ga haka, ta fuskar nazari na ni akan kaina, abin da nake gani baya daga cikin maslaha malamai a irin wannan zamanin su riƙa ba da fatawar haramtawa 'yan wasan Hausa da makamantansu su ɗauki dukiyarsu su yi alkhairi da ita. Domin mutumin da yake amsa sunan musulmi a daidai lokacin da ake tsangwama musulmai, In ka ba da waccan fatawar, kamar kana ƙara kore shi ne daga addini, domin za su ga cewa ai ba ƙaunar su ake addinin ba. Saboda haka wajibi ne mu jawo 'yan uwanmu musulmi a jika. Wancan abu da suke aikatawa na zamiya, Allah Ubangiji muke roƙo da ya shiryar da su, ya ɗora su akan hanyar da take ita ce madaidaiciya, domin kai ma baka tsira ba. Domin ina da nazari matuƙa game da 'yan wasan Hausa, abubuwan da suke faruwa, kamar yadda suke faɗi, in sun yi abu ana ɗaukar abin da zafi, amma in wani ne sai a shiru. Abin da 'yar gidan gwamnan Kaduna ta yi, ɗan gidan gwamnan Kaduna ya yi na rungume meniya da budurwarsa kaɗai ya isa wa'azi. A kun ji gari ya yi shiru. Abin da ya bai kai kaso abin da Rahama Sadau ta yi bai kai ɗaya cikin goman abin da ya aikata ba. Domin kawai riga ce ta sa aka buɗe bayan, iya gadon bayanta bai kai can ƙasa ba, amma kun ga yadda aka yi ca a kanta, duk da yake an alakanta abin da addini. To amma akan kanta ai ba laifinta ba ne. Kada wasu su ce na matsa ina ta magana akan ta ko ina ba ta kariya. Wallahi ba ni da alaka da wannan baiwar Allah, ban taɓa ganin ta ba, ban taɓa wani relation da ita ko ta wani ba ya bani sako tsakanina, ba a taɓa ba. Ina yi ne tsakanina da Allah domin sauke nauyi na amana na fatawa. Domin wajibi ne in Allah ya sanar da kai wani ilimi ka isarwa da al'umma. Wajibi ne ka isarwa da al'umma menene gaskiya. Saboda haka ita wannan baiwar Allah da ta gina masallaci, muna mata fatan alkhairi, muna fata su ci gaba da yin ayyukan alkhairi da irin wannan dukiya. Muna fata dalilin haka Ubangiji subhanahu wataala ya dube su da idan rahama, Ubangiji ya tsamar da su, su ma daina waccan sana'a. Domin ba wani mai ƙaunar ka da zai baka fatawar cewa ka ci gaba da cin kuɗin fim. Eh, domin hanya ce wacce take ba mai kyau ba. Su kansu sun san ba tsaftatacciyar hanya ba ce ba. Hanya ce da aka cakuɗa tsakanin abubuwa marasa kyau aka haifar da sana'ar fim. Saboda haka muna har yanzu suna nan ƴan uwanmu ne musulmi, suna sallah, kuma kasancewar suna yin fim haka ba yana nufin ba su da imani ba. Domin shi mas'alar imani daban, mas'alar saɓon Allah daban. Ya kamata mutane su tantance wannan. Za ka iya samun wani a gidan giya yana saɓo, wani a masallaci, amma wancan na gidan giyan ya fi kusanci da Allah sama da na masallacin. Ba wai gidan giyan ba ne ya ba wancan kusanci da Allah, shi kuma wannan ba masallacin da ya nisanta shi da Allah ba, a zuciyarsu. Ba mamaki na wancan gidan giyan a sanda kake ganin sa a gidan giyan tuni ya tuba, yana jin ciwo, yana tunanin ma daga ranar ya daina. Kaga a wannan halin yana wani hali da Allah yake so. Shi kuma wancan na masallacin ba mamaki ba dan Allah ya je ba, wata muguwar manufa ce ta kai shi, neman suna ko wani abu makamancin wannan. Ko kuma a'a, wancan mashayin giyan yana ɗauke da soyayyar Allah da manzansa mai ƙarfi, da imani, da san Annabi Muhammad, da riƙo da sunna gwargwadon iko, da bin iyaye, da tausayin al'umma, da jin tsoron alƙiyama 100%, amma ga zunubin da yake yi. Shi kuma wancan na masallacin mai tsananin girman kai ne, soyayyarsa da Allah watakila ba ta yi ƙarfi ba, watakila mai jiji da kai ne, mai jin shi wani ne, mai raina mutane ne, mai sabawa iyaye ne. Almuhim, mas'alar imani mas'ala ce da take komawa ga Allah. Mu mutane ba za mu aiki da ita ba, za mu hukunci ne da zahiri. In mutum mai zunubi ne, za mu masa hukunci da mai zunubi ne, mai fatan Allah ya shirya. In mai da'a ne, za mu kyautata masa zato. Amma abin da ya shafi zuciya, ka hukunta wani dan wuta ne ko wani ya fi wani imani, Allah kaɗai sani. Domin tsakanin wannan baiwar Allah da ni da nake wa'azi yanzu, Allah kaɗai san wanda ya fi wani tsoron Allah. Kuma Allah ya ce inna akramakum indallahi atqakum, wanda ya fi tsoron Allah shi ya fi karamci a wajen Allah. Wannan shine abin da za mu faɗi game da wannan mas'ala. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.